Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. A wannan short video din, insha Allah zan nuna mana yadda zamu making deposit na Plaza Finance, that is na mainnet abin nan, mainnet season nasu da suka fara, that is season 1. Mun yi season 0 a matsayin testnet, yanzu kuma muna mainnet season. So a wannan season din shi kuma mutum zai amfani da mainnet Ethereum base ɗin shi ne domin yayi wannan deposit ɗin. Sai dai kuma wannan deposit ɗin da ake yi ɗin ba wai da normal Ethereum base ake amfani da shi ba, ana amfani da wrapped Ethereum base ne tukunna, sannan sai a riƙa using da shi ana wannan deposit ɗin. Yanzu in kuka lura a wannan season ɗin, ga point ina abin da nake da shi na ina da 0.45 na wannan Ethereum base ɗin. Abu na farko, idan kana so kai wannan deposit ɗin, abu mai sauƙi ne kawai. Za ka zo ka yi click akan wurin deposit ɗin nan. Idan ka yi click akan wannan wurin deposit ɗin, sai ka shiga, zai kai ka cikin website ɗin. Idan ya kai ka cikin website ɗin, zai baka dama sai ka connecting wallet ɗinka. Idan kai connecting wallet naka wanda ka yi season 0 da shi, sai ka zo ka yi click a nan. In kai connecting, komai gwada successfully ka yi connecting, sai ka zo sai ka dawo nan, za ka zaɓi token ɗin da za ka je ka yi wannan deposit ɗin ne. To shi wannan wrapped Ethereum base ɗin, ya za a yi mu same shi? Tunda yanzu nan in kuka lura ina da 0.0089, that is na Ethereum base. Sannan kuma sun ce duk wani dala ɗaya da kai depositing na Ethereum base ne, ko kuma wannan WST Ethereum, ko kuma wannan Ethereum ɗin, ko kuma wannan stake wrapped Ethereum ɗin, ko kuma wannan CV Ethereum ɗin, ko wannan WST Ethereum, ko kuma wannan W Ethereum, ko wannan AZ Ethereum ɗin, ko wannan W Ethereum ɗin, ko wannan R Ethereum ɗin, duka duk wanda kai depositing ɗin shi na $1 zai riƙa baka at least 1.1 point ko 0. Nawa ne, 0.45 point zai riƙa baka. So gashi nan yadda za ka yi ka nemo innan Ethereum, wannan CB Ethereum, WST Ethereum ɗin, abu mai sauƙi ne. Yanzu kuka lura ina da wrapped Ethereum ne, that is Ethereum base wanda aka yi wrapping ɗin shi, shine nake da shi yanzu haka anan 0.0089. So yadda za ka yi ka nemo wannan kawai abu mai sauƙi ne. Kawai za ka je ka yi searching ɗin Jumper Exchange. Ga ta nan Jumper Exchange, wannan DEX ne wanda ake swapping ɗin different tokens wanda suke akan Base ko Ethereum ko kuma BNB ko Arbitrum ko kuma wani abin nan, wani network ɗin daban wanda kake so. So idan ka zo wannan DEX ɗin, normal yadda ake swapping haka za ka yi swapping a wannan DEX ɗin, sai ka zaɓi wani irin Ethereum kake so ka yi amfani da shi a wannan website ɗin. So da farko za ka fara connecting wallet ɗinka. Idan ka fara connecting wallet ɗinka, make sure that EVM wallet ɗinka kai connecting, sai ka connecting. Idan kai connecting, sai ka zo kai abin nan, sai ka zo ka shiga. Idan ka zo ka shiga, zai baka face kamar haka, that is from Ethereum base to wrapped Ethereum base. So za ka zanna amount. Yanzu misali a ce da ina da kamar Ethereum base a cikin nan, ina so in converting din shi zuwa wrapped Ethereum base, kawai sai in danna amount ɗin nan, sai in saka misali kamar ina da a ce 0.00, let's say 1 misali. To kun ga anan zai bani dama sai na canja shi ya koma zuwa wrapped Ethereum base. Haka kuma idan kana so ka samu wannan CV Ethereum din, sai ka zo nan wurin ka saka CVETH misali, CVETH gashi nan, CVETH gashi nan, stake wane ne, Ethereum YY. Shi ma still za ka yi converting din shi zuwa wannan CVETH din, sannan ka zo ka dawo ka koma cikin su wannan Plaza Finance din, sai ka zaɓa token ɗin da kake so ka yi abin nan, ka yi deposit ɗin. Yanzu misali ga CVETH ɗin nan, so za ka iya zaɓen sa bayan ka je ka yi wannan swapping ɗin daga wancan Ethereum base ɗin zuwa wannan CV Ethereum ɗin, sai ka zo ka yi making deposit da shi. Idan misali kana da kaman $10, za ka iya zuwa ka zaɓa a cikin wa'innan tokens ɗin, tunda kusan guda 10 suka bayar, za ka iya zuwa duka cikin Jumper Exchange ɗin. Idan ka shiga cikin Jumper Exchange ɗin, dukansu one by one duka ka yi swapping ɗinsu. In ka yi swapping ɗinsu, sai ya kasance duk ranar da zaka je ka yi wannan deposit ɗin, sai ya kasance ka ɗauki guda ɗaya ka je ka yi wannan deposit ɗin, ta yadda za ka riƙa samun point. Wannan abun task ne na mainnet. Idan mutum zai yi interaction da shi, dole yana buƙatar Ethereum base ɗin ma dole kuma a cikin wannan wallet ɗin nashi. Sannan kuma kar ka manta, kar ka tsaya ka ta utilizing ɗin shi, kana abin nan, kana staking, kana depositing, kana withdrawing. Wannan kana amfani da mainnet ɗinka ne. You have to be very careful Da shi, sabila da kuɗi kake amfani da shi, ba wai testnet tokens ba. So wannan dai a taƙaice shine yadda ake depositing ɗin wannan Ethereum base ɗin ko kuma depositing akan shi wannan Plaza Finance ɗin. Sannan kuma idan abun ka kai depositing, zai yi taking 24 hours ko kuma 48 hours. Idan da baka jira shi zai abun nan, zai depositing. Sannan zaka iya placing withdrawal nan take. Bayan ka yi withdrawal, after another 24 hours sai ka sake koma ka sake yin wani deposit ɗin. In kai haka, insha Allah za ka riƙa samun